Faru?
Na'am.
Wato karuwar Kwandila ita ma ta tsallako jan layi.
Subhanallah.
Eh, karuwar Kwandila, ka san Kwandila wata unguwa ce a Kano.
Ƙwarai kuwa.
To akwai wata karuwa da take da shago a can. Ka san me shagon? Masallaci. Ka san su shago shi ne masallacin su. Shi Hausa ma wai ya mata tajwidi. Hausa ma za ga yana yatsina fuska yana magana, karuwar Kwandila. Matsala da ta faru kwanaki, ai kore kare aka yi mashi, wani shagon aka gina. Shi ga shagon shi inda yake ciwaciwa shi. To kawai wani bawan Allah mai kuɗi sai zo tankama wani ƙaton masallaci kusa da shi. To sai ya tsammanin wai shagon shi ne aka faɗaɗa. Ka gane? Ya je ya tattara kayan maulashi da komi ya tare wurin. Shi mai masallaci kuma ya ce shi abin shi fi sabilillahi, shi limamai ma uku zai sa. Yau in wannan limami yayi, wannan ya tafi. To ashe ita karo kan dila ba ta son kishiya. Billahi lazi. Wallahi tallahi kore kare aka yi mashi.
Subhanallah.
Kore kare aka yi mashi. Kasan cikin ƙungiyar tasu ma ba farin jini gare shi ba.
Ƙwarai kuwa.
To wai ya tsina ya zo yana yi yana cewa to yanzu saboda Allah a ce manzon Allah bai yi bayani ba. Kai dan sharri duniya ka taba ji a ce ma manzon Allah bai bayani ba?
Bai yiwa.
Shi bayanin manzon Allah, saurara ka ji. Kafa kure na mutane wayo. Tsaya ka ji alaran ma. Shi yanzu sai aka kawo aya, ba Allah ya yi bayani ya ce mai zina a yi mashi bulala 100 ba?
Ƙwarai kuwa.
To sai suka zo da hadisi suka ce wai in ya taɓa aure kashe shi za a yi. Muka bincika aya nan babu. Yanzu Allah ya ce a yi bulala 100, wani ya ce a kisa, sai ka ce bayanin aya ne? Wani sabon hukunci ne aka kawo.
Ƙwarai kuwa.
Allah da ya ce a addini la ikraha fid din, ba tilas cikin addini. Sai aka kawo hadisi aka ce wanda bai musulunta ba a kashe shi. Yanzu dan Allah wannan abun bayani ne? Wani sabuwar maganan ne ai.
Sabuwar magana ce.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce idan mutum ya yi ridda, Allah ce ku bar shi, Allah ya kawo wani ya yi. Ko kuma sai kuka ce man baddala dinahu faqatuluhu.
Ƙwarai kuwa.
Sai hadisi ya ce wanda ya ridda a kashe shi. Yanzu dan Allah bayani ne wannan? Sabuwar magana ce.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu inda za a kawo aya a yi mata bayani tun daga ƙasa ta ɗaya, bayanin nan ya taɓo saman bakwai, in dai gaskata ayan nan bayanin nan yayi, me matsalar bayanin?
Babu.
Yanzu da Allah ya ce a yi mai abun nan zina bulala 100, to sai wani hadisi ya zo ya ce to 100n nan a yi ta daidai, kar a ƙara, kar a rage, kar a yi 100 ba ɗaya, kar a yi 101. Shin ba bayanin wannan aya ba ne?
Ya yi bayanin wannan aya.
To sai aka ce a kashe shi in ya taɓa aure, bayani ne?
Ƙwarai. Sabon bayani ne.
Shi ma da Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilas cikin addini, sai a ce sai wani hadisi ya zo ya ce kowa ya nashi. Ba ƙarin bayani ba ne?
Ƙarin Shikenan.
Mai matsalai? Yanzu da Allah ya ce duk wanda ya ridda Allah zai kawo wani yayi. Shikenan sai hadisi ya zo ya ce i kowa ya je abin da ya gane. Ba bayani ba ne?
Ya yi bayani.
To sai hadisi ya ce a kashe.
Sabuwar magana ce.
Saboda haka sabon labari ne. Da haka hadisai ba bayanin annabi ba ne. In annabi zai yi bayanin aya, har abada za ka ga ayan nan ita ce za a yi magana kanta. Saboda haka yanzu idan za a ja maka aya ɗaya, kai ta bayani har gari ya waye, amma cikin bayanin nan baka halatta har abin da Allah ya haramta ba, kuma baka haramta abin da Allah ya halatta ba. Shin me matsalar bayanin ka?
Babu.
Yanzu mutum ne na aike ka nace je ka da Allah ka je ka ɗauko mini takalmina, sai wani ya ce i gudu. Ba bayani ba ne?
Bayani ne.
To in wani kuma ya ce kakka jefa?
Ya saba.
Ko kuma wani ya ce hula za ka ɗauko mashi?
Ya saba magana.
Amma in ya ce yi sauri. Saboda haka amma wai karo Kwandila kawai ta zo tana yatsuna wai tana bayani cewa to ai bai kamata a ce kuma ka san ko sabon gari baka isa ka samu karo mai yangar da ta kai wannan mutumin. Karo Kwandila ba. Wallahi la ilaha illallah. Yatsuna take tana renuwa. To ita ma karo Kwandila ta tsallako jallayi. Saboda haka korar kare aka yi mata daga wannan shago.
Gaskiya ne.
Korar kare aka yi mata, sai da ta koma tsohon shagonta.
Kowa ya sani. Ƙwarai kuwa.
Sai da ta koma tsohon shagonta.
Ba mutunci kuma.
Ba mutunci ba daraja. Allah ramma. Fa bai tallazi kamar wallahi Hausa ma tajwidi take mata.
Gaskiya ne.
Allah raba mu da karuwar Kwandila.
Amin, amin.
Saboda haka Allah ramma bari mu.